Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da wani babban producer wanda nan ba da daɗewa ba zai yi mana wani jawabi kamar yadda muka saba buɗe wannan show ɗin da topics. Insha Allah zai kawo mana shawarwari ko kuma zai tunatar da mu akan abubuwan rayuwa. Barka da zuwa, Mai Shadda.
Barka dai, ranke da.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu, saboda masu kallo, masu bibiyan wannan program ɗin sun sha rubuta sunanka. Yaushe Mai Shadda zai zo, yaushe Mai Shadda zai zo? To mun gode da zuwa.
To alhamdulillah, ni ma na gode.
Yawanci muna magana akan abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Wani irin shawara ko wani tunatarwa zaka iya ka ba wa matasa, musamman wanda yake tunani yana so ya zama wani?
Yawa, to alhamdulillah, alhamdulillah. Ni shawarar da zan ba matasa shine duk wani matashi wanda ya san yana da wani dream ko ya san yana da wani buri, to kai ya bari abin a cikin zuciyarsa, ya fito ya aiwatar da shi ko ya gabatar da shi. Misali, zan ba da misali akan kaina, matashi ne ni, akwai abubuwa da yawa da nake so ne achieving a rayuwata, amma da na tashi na jajirce sai na ga na same su, wasu ma kawai sai in dariya na ga na wuce su. Misali, zan ba da misali da ni lokacin da na fara yin harkar YouTube channel ɗina, ina jin Bakori Entertainment Lawan Ahmad yana da subscribers miliyan 1 ina jin a time ɗin, ni kuma bai fi 100,000 ne da ni ba ma, ko ba su kai 100,000 ba. Amma da na ci gaba da pushing, na ci gaba da pushing, gashi ni ma yanzu na samu subscribers miliyan 1. To alhamdulillah, wannan wani abu ne wanda zan iya ba da misali da shi. Matsayinka na matashi bai kamata ka tsaya ka kwanta a gida ai kai ba za ka fita ka nema ba. Kamar dukkan duk kai guda ɗaya Allah ya mana, ba wani mai kai biyu a cikin mu. So za ka iya fitowa ka jajirce, ka nemi na kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki yan uwanka, ka ma zama haske a rayuwar wasu ma. Duk matashi yana da damar da zai iya fitowa ya wannan jajirce, ba wai ka zauna ko ka shiga bangar siyasa ko ka zauna kana wani waye irin dai waɗannan abubuwan. To ni shine shawarar da zan ba matashi akan ya jajirce akan dream ɗin shi da burinsa.
To, kun dai ji, mu jajirce. Sannan kuma duk abin da kake fata ka samu, ka yi addu'a, sannan kuma ka yi ƙarfi akan wannan abun, Allah kuma ya ba mu nasara.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Abubakar Bashir Mai Shadda. Ta. Waye kawo ka masana'antar Kannywood, kuma wace shekara ka shigo masana'antar Kannywood?
To tarihin shigowa ta masana'antar Kannywood gaskiya yana da ɗan yawa. Abin da yasa na ce yana da yawa shine farkon fara shigowa cikin masana'antar a dalilin Abubakar AS Mai na shigo. Abin da nake nufi da AS Mai shine akwai lokacin da za su yi wani fim Yar Ado, ina jin 2006 ne. Mun je wafa ni da yayata Safiya, mun je wajen kawun mu Malam Hassan. Sai na gansu a lokacin da shi da Mansura Isa da Ashir na Goma. A lokacin na ga nuna yayata, na ce ga fa na Goma can. Dama ban san AS Mai ba a time ɗin, amma na san Mansura. Muka je muka gaisa da su, har ma dai suka dan har AS ma dai a lokacin har gidan mu yana zuwa saboda ya so ya auri ita yayata. Allah bai yi ba. To a dalilin AS na fara zuwa location. Saboda wata rana mun yi waya da shi yana Zoo Road nan bayan Rima House inda ake shooting. Da Salisu Yomen da su Mai Sana'a, na je wajen na gan su. To nan ne lokacin da na fara zuwa kallon shooting. Fara to bayan haka kuma akwai mutane da yawa da na sani a cikin masana'antar Kano wurin da in suna wurin shooting nake zuwa, ko kuma in je Shai Plaza ko in je Gumzak Studio, ta nan wajen Gumzak Studio wajen gidan sarki. Ina zuwa nan wajen a lokacin na san su Hassan Giggs, na san su Ashir na Goma a time ɗin, su Nura Usaini Suwai, duk na san su a time ɗin.
Ka daɗe a masana'antar.
Eh, na daɗe a cikin masana'antar fim, ina bibiyar 'yan fim. Amma dai fara producing ɗina a cikin masana'antar Kano shine 2012. Amma kafin nan gaskiya na daɗe. Dan ba zan manta ba, a unguwar mu ta da inda aka haife ni akwai Fatima Ahmad, sun taɓa zuwa yin wani fim Buda. To ƙaura Buda ɗin a unguwar mu yake. To gaskiya tun a lokacin na je kallon fim har na da gida babu mu ta zani da wayar rediyo, ba na mantawa. To wannan shine soyayya ta da fim da kuma yanayin yadda na ci gaba da bibiyar 'yan Kannywood. Ni ne kasuwar Ƙofar Wambai, ni ne Zoo Road, ni ne Gumzak, ni ne Shai Plaza. Duk wani waje da zai zama na cewa ana yin fim ko mene duk ina zuwa gaskiya. Saboda ina son fim tun ma kafin in fara yin harkar fim ɗin, ni masoyin fim ne. Don kusan duk sabon fim ya fito baya wuce ni gaskiya.
A matsayinka na producer, wa ya saka wannan hanyar?
To wanda ya sa ni a wannan hanyar mutane biyu zan ba credit ɗin nan. Akwai Abba Miko ya kasai, akwai Hafiz Bello. Shi Abba Miko ya kasai a dalilin sa aka banni ma na fara yin fim ɗin a gida. Shi kuma Hafiz Bello shine mutumin da ya fara bani producing a Kannywood.
Na gane.
So waɗannan mutum biyu zan ce kusan su ne suka fara bani aiki a cikin masana'antar. Haka.
Waye kake kallo a matsayin ubangida a Kannywood?
Eh, waɗannan mutanen biyun da na faɗa duk ina kallon su a matsayin ubangida, da Abba Miko ya kasai da Hafiz Bello. Saboda kowa na faɗa alakarsa. Bayan su kuma akwai wasu mutane waɗanda lokacin da nake buƙatar taimako sun taimake ni a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Duk lokacin da na samu wannan damar ya kamata in ba su credit ɗinsu. Akwai marigayi Aminu S Bono, wanda kusan lokacin da na fara producing ya taka muhimmiyar rawa wajen bani aiki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai Yakub Muhammad, wanda a lokacin a koda yaushe muke ta yin films da shi, duk ina fina shi nake, kuma kono na bashi a lokacin yana karɓa, lokacin ana ganin ban kai ba, ba zan iya ba, ya bani. Akwai jaruma Halima Atete, mun yi harkar Arziki da ita, harkar mutunci sosai. Ita ma tana gidan mijinta, Allah Ubangiji zaune da ita lafiya, Allah ya bata zuriya ɗaya ba.
Amin.
Akwai Hajiya Aisha Amat mai Amat Entertainment, ita ma zan iya kiranta uwar gida saboda kusan ita kuma wannan matar a dalilin ta na fara samun dalilin kusan zan ce na fara samun jari na na farko a harkar fim.
Oh, masha
Jari na na biyu da na samu a harkar fim, wanda lokacin da ne da'ira, dalilin Sani Danja da Yakub Muhammad ne. Wanda wannan zan ce lokacin ma kuɗin da na ɗan yi fim ɗin sun ɗan lalace, suka ɗauke mu suka kai mu wajen taron muka je lokacin Goodluck ne shugaban ƙasa, sun kai mu wajen Namadi Sambo, ya ɗauki kuɗi ya bamu. A lokacin ne na ƙara samun jari.
Samun ƙarfin jari.
Gaskiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mecece alaƙar ka da jaruma Nana Firdausi?
To, a alaƙa ta da jaruma na Firdausi, 'yar kamfani na ce, ba dai ni na kata Kano ba, Aminu Saira ne kata. Amma kusan yanzu za a ga duk abubuwan da nake da ita nake, ko talla ko fim ko wai. Da ke ni ina da wani abu guda ɗaya gaskiya. Ni idan ne hurɗa da mutum na ji daɗi, to ina ta yi, sai dai in shi ne kowar kansa. Amma ni ɗan irin a sa suke cewa ko na ji daɗi ne gari ba na saba ba. In na ji daɗi kamar muka yi mu'amala da kai yau, na ga baka da matsala, kuma ba 'yan kallo ne suka fito suka ce ba sa son ka ba, ko kuma a'a ni na ga baka bani abin da kake so, ni ba na son matsala, musamman ana aiki. To gaskiya Firdausi yaya mun samu kyakkyawar fahimta da ita a cikin masana'antar Kano. Kusan yanzu duk yawancin abubuwan kamfani na, ko talla ko fina-finai, za a ga muna yi da ita. Abin da yasa nake sa ta kuma saboda ni tana bani abin da nake so a aiki na, kuma ko da yaushe ita tana son fim kuma tana respecting duk wani abu na wanda ya zama na wani, za ta tsaya kai da fata a kansa, ko ina nan ko bana nan za ta tsaya ta yi abin tsakani da Allah. To wannan shine.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, kwanakin baya an yi biki a Kannywood. Bikin Aisha Humaira da Rarara. Kana ɗaya daga cikin mutanen da misali aka san cewa kuna mutunci da su.
Sosai ma kuwa.
Sai ba a ganka a biki ba, menene dalili?
Ai ba ma mutunci kaɗai muke da su ba, kusan a dalili na mu'amalar su ta kullu. Abin da nake nufi da dalili na mu'amalar su ta kullu shine ni na fara sa ma Aisha Humaira ta posting abin sa a social media, ni na kira ta. Lokacin mun je Katsina mun shooting waƙa jiha ta, shine aiki na farko da muka fara da Dauda Kahutu Rarara. Lokacin da ya kira ni ya ce mu za mu fara yin aiki, yana so in ke masa producing, Ali Nuhu zai dinga mai directing. So bayan mun dawo daga aikin, da ke ni ina da wani abu, in ka ban aiki in ne posting kuma zan dan bubbu jarumai wanda na san ina shiri da su in sa su posting. So a lokacin muna tare ma da Daudan, na nuna mishi na ce masa kaga Aisha Humaira ta yi posting aikin mu, ya ji daɗi, na nuna mai duk waɗanda sa suka yi posting. Bayan mun gama sai za mu tafi wani aiki, Dogara ya dawo, sai na ce masa to da Allah ƙawata ce, Aminiya ta ce, ina so mu dinga zuwa aiki da ita. Wannan shine farkon relationship ɗinsu da ita da Dauda. Kuma ban je bikin su ba saboda bana gari, ina Lagos. Amma lokacin da na samu labarin auren su cewa an ɗaura aure, na kira Dauda mun yi magana da shi. Na masa Allah ya sanya alkhairi. Muka yi wasa muka yi dariya kamar yadda muka saba. Ita ma mun yi magana da ita a waya akan maganar bikin, har nake gaya mata ba zan samu damar zuwa ba, zan je Lagos.
Eh, zaka je.
To amma alhamdulillah na taya su murna. Duk wani wanda za a ba credit ina tunanin ko kowa zai ja percentage, ni sai na fi kowa ja da yawa.
Alhamdulillah. Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to shine.
To Shine ba. Yawwa, shine.
Yawwa.
Kwanaki ana gani kana yawan sa jaruma Firdausi, na Firdausi. Daga baya kuma sai aka ga cewa ka daina sata, ka dawo kana sa matarka. Da kai da matarka, which gaskiya ya daɗe sosai baka sa ta ba. In fact an ma daina ganin ta a social media da sauransu. Menene ya canza ra'ayinka?
Ba abin da ya canza ra'ayina. Wato abin da ke faruwa shine ko yanzu kika shiga page na, ai akwai jarumar Firdausi Yaya. Jarumar kamfani na ce, yar kamfani na ce kamar yadda na faɗa miki. Ita kuma matata ai ba wadda zan dinga ɗaukowa kullum ina ka social media ba ne ba. Kawai lokacin da na ga dama, once in a while za mu yi video da ita. Kamar yanzu mun yi tafiya ne, na yi video na da ita ne posting. Zan in ne haka kuma zan iya ƙara ɗaukar shekara ma ban yi ba. Kawai ni ina ganin dama ne ni a karan kaina, tunda matata, tunda ai ba ni kaɗai nake da aure a yan fim ba, akwai waɗanda suke aure yan fim da yawa waɗanda suke tare amma kuma ba sa posting junan sai irin once in a while.
Ka yi abin da
To ni ma na zaɓi in dinga posting matata once in a while, irin ɗan mu ɗan yi bidiyo haka mai nishaɗi. Kuma duk lokacin da muka yi bidiyo da matata yana samun likes, yana samun comment, yana trending. Addu'o'in da mutane suke mana, wallahi ba ma na ƙara gane cewa mutane suna son auren mu sai lokacin da ni posting ɗinta. Zan ga ba wani abu na Allah wadai in na karanta comment, in za a yi comment dubu ɗaya Daga farko a ƙarshe zan ga duk daga addu'a ake mana, Allah ya ba mu zuriya ɗaya ba, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaza, Allah ya kaza.
Daga farko har ƙarshe.
To alhamdulillah matata ina da kyakkyawar alaƙa da ita, ina son ta, tana so na, kuma mun yi aure, kuma tunda muka yi aure ba wanda ya taɓa jin a auren mu ni da ita. Kuma zan riƙe matata in Allah ya yarda sai dai mutuka raba ni da ita.
Amma me yasa mutane suna zargi kamar kana so ka ƙara Firdausi a matsayin ta biyu?
Eh to ai kin ce zargi.
Eh, shi yasa nake so ka yi mana.
Eh to su mutanen da suke zargin maybe suna ganin alaƙa ta da Firdausin ta yi yawa, ko maybe ko da yaushe muna tare a wajen aiki, shi yasa suke ganin haka, ko duk abin da zan yi tare ake ganin mu.
Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Ba haka ba ne.
Ka taɓa soyayya da Nana Firdausi ko baka taɓa yi?
Ba mu taɓa soyayya da ita ba. Amma dai na faɗa miki 'Yar kamfani na ce kuma ina ƙaunarta, ina ƙaunar aiki da ita.
To masha
Ko da yaushe muna yin aiki kuma abubuwan mu, ko yanzu zan yi aiki zan saka Firdausi.
Amma in ta kama za ka iya aurenta?
Eh to, wannan na Allah ne ai. In ta kama zan iya mana, tunda misali matata ma 'yar fim ce, so ni dan na kuma auren wata 'yar fim ba shi da matsala a wajena.
Za ka iya? Eh, an ce in an ga kare yana shinshina takalmi. Ka shinshina takalmi?
To ni dai ban shinshina ɗin ba, sai dai ko maybe yanzu tunda kin faɗa sai in shinshina.
An ce kwanakin baya ka samu matsala da Umar M Sharif, shi ya sa ka cire shi daga cikin fim ɗinka na Gidan Sarauta. Amma kafin ka bamu amsa, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To.
To abin da yake faruwa shine dukkanin mutanen duniya sun san alaƙata da Umar M Sharif. Umar M Sharif abokina ne kuma aminina ne. Abin da yasa ba a gan shi a Gidan Sarauta season 4 ba, dama ana yin haka a series, ana iya ɗauke character sai a dawo da shi. To masu kallo su kwantar da hankalinsu, Umar M Sharif zai dawo Gidan Sarauta season 5. Idan suka gama kalla, an suka yi haƙuri daga episode 1 zuwa episode 13, za su ga dalilin da yasa aka ɗauke shi a cikin labarin. Idan kuma suka bi mu a season 5, wanda a nan ne in Allah da muke sa ran za mu kulle labarin, za mu shiga Sangaya da ke yadda nake so na dinga yi.
Labarin.
Dama ni in na ɗauki series season biyar biyar zan dinga yi sai in canja. Akwai labarin Sangaya wanda ya daɗe a fim, kowa ya san shi, ni na sai writer fim ɗin, ni zan yi making ɗinsa. To yanzu muka yi season 5 za mu yi Sangaya. To Umar M Sharif zai dawo season 5 na cikin Gidan Sarauta, amma ba abin da ya shiga tsakanina da shi, ban da wani rigima da shi.
Na gane. Amma ai da ana cewa ana yawan ganin hotunan ku tare saboda ai abokinka ne, amma yanzu gaba ɗaya babu, ba a ganin ku tare.
Eh to ta yiwu ta yiwu abin da ya sa ba a ganin hotunan mu tare ba mu haɗu ba ne.
To shi yasa ake wannan tunanin wata.
Misali da mu haɗu ake, ai shi yana Kaduna, ni ina Kano.
Kana Kano.
To ba to kuma maybe aiki bai haɗa mu ba, to shi sa ba za a gan mu tare ba. To amma inda misali location ɗin Gidan Sarauta da shi aka yi, za a gan mu tare. Tunda ni ko da yaushe gaskiya in bana aiki ina wajen editing, in bana wajen editing ina studio, haka dai ko ina location ko kuma ina wajen ɗaukar talla, ya danganta da yanayin abubuwan da nake. Ta yiwu shi yasa ba a ganin hotunan mutane.
Na gane. Na gane. To jama'a, kun dai ji ƴan ƙwaƙwaf. Shirin Gidan Sarauta. Labari ne na gaske ko kuma kawai shirya shi aka yi, aka ƙirƙiro shi?
Gaskiya shirya shi aka yi, saboda labarin Gidan Sarauta yana da wani tarihi guda ɗaya. Asali ni ma ba labari na ba ne ba. Labarin ya yi yawo da yawa a hannun mutanen masana'antar Kano. Akwai irin su Usman Ma'azu, akwai irin su Young Boy, ina jin an ba Nu Abdullahi ma. Labarin ya yi yawo kamar Aminu Saira ma an bashi, da shi zai directing. To daga baya ni kuma Sani Rambo ya kira ni ya siyan min da labarin. Na sai labarin ne asali a hannun Sani Rambo.
To su sun kasa yi ne shi yasa ka siya?
Wallahi ban sani ba. Ni dai abin da na sani shine tun lokacin da ne wani fim ɗina Hafiz kusan 2017, dan labarin Gidan Sarauta ya daɗe a hannuna kafin na yi. Sani Rambo ya kira ni ya ce yana da wani labari Gidan Sarauta, in ina so na siya. Muka yi ciniki da shi a lokacin, ina gama waya da shi na turo, ya turo mu account number ɗin shi, na tura mai. Bayan da zan yi shi a fim ne. Ina ta ganin budget ɗin yayi yawa, ba zai iya yiwuwa a fim ba, ya za a yi, ya za a yi, lokacin kasuwar mu ta ɗan samu problem, ana ta kici kici da shi. Dan ni kaina labarin ya kai kusan shekara 5 a hannuna na kasa yi. Daga baya na ba Yakubu M Kumo, da ke asalin labarin Ibrahim Birniwa ne ya rubuta.
Sai ka zo ka.
Sai na ba wa Yakubu M Kumo ya mai min da shi series.
Okay.
Shine asalin tarihin gidan.
Na gane.
So labari ne wanda ya yi yawo da yawa a hannun mutane.
To wanne ne daga cikin shirin ka ka fi so? Jamilun Jidda ko Gidan Sarauta?
Eh, kowanne a cikinsu ina son sa. Abin da ya sa kowanne ina da dalili na son sa. Misali Gidan Sarauta shi ya haifi Jamilun Jidda. Abin da nake nufi da haka shine akwai wani abu da nake so in nuna mutane. Dan wai yau ina yin series guda ɗaya, ina ta yin shi, ina ta yin shi, ba shi yake nuna cewa ba zan tsallaka na ƙara yin wani ba. Misali ina yin Gidan Sarauta ya karɓu, ina samun 1 million views, wani bin 1.2 million views, duk ina da highest views ina ma akwai 1.3, akwai 1.4, duka akwai a series, a season season ɗin da na saki. To sai na ga to idan yau na daina yin Gidan Sarauta ko kuma 'yan kallo suka gaji Gidan da Sarauta, ya zan yi kenan? Ina cikin yin Gidan Sarauta na ƙirƙiri labarin Jamilun Jidda. Jamilun Jidda daman tsohon shiri ne, an taɓa yin sa, sai kuma na sabunta shi, na mai da shi shiri mai dogon zango na yi shi. Kuma alhamdulillah Allah cikin ikonsa kowanne ya karɓu, Gidan Sarauta ya karɓu, Jamilun Jidda ya karɓu. To yanzu duk wanda yake yin shiri mai dogon zango, kin ga in yana da sha'awar ya ƙara yin wani shi ma zai yi. Na ba da example da zuwa ne ina faɗa ina cewa wane zo kai, wane zo kai, mutane ba su gane ba.
Shi ma zai iya yi.
Amma yanzu ni na yi Gidan Sarauta, alhamdulillah ya karɓu. Na zo na yi Jamilun Jidda, shi ma alhamdulillah ya karɓu. Haka zan ta gwada jarabawa in ta yi kuma insha Allah.
Kuma kai kana tunanin wani ya zo ya yi watakila zai yi tasiri kamar naka?
Eh to wannan na Allah ne.
Haka.
Kin san duk abin da Allah ne yake yi, shi ɗan adam kawai zaka kyautata zato ka ce Allah ya maka. Allah shi yake yi wa kowa. To yi kuma yanzu duk aka zo aka yi sai kiga na kowa karɓa. Ni dai alhamdulillah na yi, na ƙara yi kuma Allah ya karɓa, mutane sun karɓa.
Duk shekara yawanci akan ganin ka ka je Lagos AMVCA Award.
AMVCA, yeah.
Kai ne kaɗai suka ganewa ne a arewa, ko kai kaɗai ne ka san hanyar da ake bi ake shigar da fina-finai award?
Ba ni kaɗai na sani ba, saboda ai ba ma ni kaɗai na fara cin award ɗin ba. Akwai Ali Nuhu ya ci, Abba Miko Yakasai ya ci, Hafizu Bello ya ci. Akwai waɗannan kamfanonuwan.
Amma a wayannan shekarun kaman kai ne ka fi karɓan.
Eh, ni ma da na ci a 2000, ina jin 2012 ne ko na fara producing, a 2015, sorry.
Yeah.
Tun da na ci sai da na shekara 8 ban ƙara ci ba. Sai na ci a 2023.
Na gane.
Shine lokacin last one da na je na karɓa. To ni so biyu na taɓa ci. Na ci da fim ɗin Hafiz Bello wanda shi na fara producing, Bincike, 2015 na ci.
Masha Allah.
Sai kuma 2023 na ci da fim ɗina Aisha. So ni ina son award ɗin, kuma Lagos yana daga cikin garin da na fi so a cikin Najeriya gaskiya.
Na gane.
Ina jin daɗin garin, ina jin daɗin zuwa Lagos.
Muna sa rai kenan za ka iya ka koma can.
Eh to, in dai na buɗi ya zo wanda ya fi wannan da nake ciki, zan iya zuwa insha Allah in koma.
To yanzu dai abin da nake buƙata, kuma 'yan kallo ma za su so su sani. Tunda ka ce babu wata matsala tsakaninka da Umar, za mu so ka kira mana Umar a waya.
To shikenan, bismillah. 'Yan kallo kuna gani ko?
Kuma ka sa shi a hands free saboda mu tabbatar.
Zan sa shi a hands free, ba damuwa. Yanzun nan za ku tabbatar insha Allah. Na lambar sa Umar M Sharif.
Kada bai ɗaga ma waya ba.
To in bai ɗaga ba kin ga za a cewa sha'anin aiki ko wani abu. Gashi na sa speaker.
To.
Gashi kuma tana ringing.
To.
Ok, haka zan in sa a mic ɗina to.
To jama'a, yanzu dai muna nan muna jiran Umar. Amma kafin nan, menene burinka a Kannywood?
To yanzu za a ajiye tambayar Umar ya ɗaga wayar ko kuma wayar tana ringing?
A'a. Umar eh.
To.
Ya ne Umar?
To Umar dai bai ɗaga waya ba.
To.
To na ga an sa line busy, maybe ko wani abin yake.
To.
So in zai kira zan bar wayar a gefe saboda masu kallo, in ya kira sai mu ɗaga.
Eh, in ya kira sai mu ɗaga. To shikenan.
Alhamdulillah.
Menene burinka a Kannywood?
To burina a cikin masana'antar Kannywood shine na zama international producer. Wannan dalilin ne yasa zaki ga wani lokacin ma ina ɗauko jaruman kudu in saka su a cikin fina-finai na. Akwai jarumai kudu, akwai irin su Shola Shobowale, su Eyinna, su Nancy Isime, su Kanayo Okanayo, duk na inviting ɗinsu cikin fim ɗina, su Segun Arinze, duk na inviting ɗinsu cikin fim ɗina na Kano. So ni gaskiya ina ma so na wuce nan. So nake duk lokacin da Allah ya ban dama ko Allah ya ara min lokaci ko Allah ya ara dama, ni ina so har a India ni ina so ne producing film.
Haka.
Wallahi ni dream ɗina babba ne. Inda za a zauna da ni, a ce gwamnati ta zauna da ni ta ji abubuwan da nake da suke nake sakawa nake warwarewa a cikin zuciyata game da fim. Da wallahi za a gane ni fa ba ma iya tunani na wallahi ba iya nan yake ba. In dai ana iya zuwa India a yi fim a ci riba, to ni Mai Shadda ina da kuɗi ko kuma ina da wanda zai ɗauki nauyi, wallahi zan iya zuwa na yi.
Haka.
Ni fim gaskiya irin san da nake wa fim ma duk yadda zan bayani ma ba wanda zai gane.
Kana da wata sana'a banda fim?
Ina yin kasuwanci na a gefe, amma kuma wani abu da zai burge ki shine kasuwancin na da nake yanzu a dalilin fim ɗin na samu jarin. Ni babu abin da zan ci wa harkar fim, saboda harkar fim ta min riga, ta min wando, ta min komai. Ina son fim sosai, ba abin da fim bai min ba.
Amma
Misali, iyayena da fim nake kula da su, ƴan uwana da fim nake kula da su. Babu abin da bana wa iyayena da kuɗin fim, ba abin da bana ƴan uwana da kuɗin fim.
Haka.
Matata ma ƴar fim ce. Duk wani abu da kika ko yanzu da na zo nan wajen a ce waya ta, riga na, takalmi na, komai na mota ta duk fim ne. Ina yin talla.
Haka ne.
Ni ba jarumi ba ne ba, amma kusan in dai za a ga jarumi a ce masa wane, ni ma za a ce mun wane. Duk inda wani jarumi zai je a cikin masana'antar Kannywood a gan shi a ce wane, to an gani za a ce Abubakar Bashir Mai Shadda.
Yeah. Haka.
To me zan ce wa Allah?
Alhamdulillah.
Sai dai in gode masa. Shi yasa nake son harkar fim, kuma kullum nake ta addu'a Allah Ubangiji ya ƙara buɗa mana a cikinta.
Sosai.
Allah Ubangiji inda muke yin kuskure Allah Ubangiji ya gyara mana.
Ya gyara.
Inda muke yi daidai kuma Allah ya ba mu ladan abin da muke.
To waɗansu mutane misali da suke kallon harkar fina-finai ɗin ba wai wata sana'a ba, me za ka iya cewa?
Eh to fahimtar su ce, amma ni na san duk wanda yake cikin harkar fim ya san fim sana'a ce. Saboda ni in ka tambaye ni yanzu ka ce min wace sana'a ce ma ta fim, zan ce maka ban sani ba. Saboda sana'ar da baka sa taro ba zaka samu sisi, ai sai fim.
Haka.
Yanzu duk gabaki ɗayan mu na harkar fim da ƙwaƙwalwar mu ce. Da ku misali jarumai da kuke fim fuskokin ku ne.
Haka.
So irin arzikin da yake cikin masana'antar Kannywood duk yadda za a yi maka bayani ba za ka gane ba sai in kana cikin fim, saboda fim yana da alfarma. Alfarmar da take cikin fim tana da yawa.
Haka.
Alfarmar da take cikin fim tana da yawa. Za ka je inda kowa zai je saka kafarsa a kira shi, ko gwamna ko shugaban ƙasa zai je, kai ma za ka iya zuwa.
Za ka iya zuwa. Tabbas.
Yadda misali gwamna yake tunanin an san shi duk inda aka za a ce ai gwamnan wane state kaza, kai ma a matsayin ka na fim akwai wanda za a ce ai an san wane za a faɗa.
Haka.
Kai ba Najeriya, a duniya ma za ki ga akwai jaruman da suke cikin masana'antar Kannywood, a duniya ma an san sunayensu, ba wai iya ma Najeriya ba. To alhamdulillah, me za mu ci? Duk Duk wani arziki da baka tunani akwai shi a cikin masana'antar Kannywood, amma 'yan cikin masana'antar su suka sani. Duk wanda kika ga bai sami irin wannan arzikin ba, to sai dai in shine bai yi abin da ya dace ba, ko kuma ya samu dama yayi watsi da ita.
To jama'a, kun dai saurari Abubakar Bashir Mai Shadda. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ka yi magana akan producing kuma burinka na zama one of the best producer daga Kannywood a ƙasashen waje.
Insha Allah. Insha Allah.
Waye kake kallo a matsayin producer wanda kake gani kamar gwaninka ne shi?
Karan Johar.
Okay.
Shine gwanina. So dan kika lura za ki gani da shi muna da kamanceceniya. Shi ma duk inda an san shi, an san sunansa a Indiya, ba ma Indiya ba, a ko ina na duniya an san shi.
Ko ina.
To ni ma ina so in zama Karan Johar. Shi nake so na zama. Gaskiya.
So yanzu a Najeriya misali, musamman a Arewa, waye kake kallo a matsayin gwaninka?
Misali a me kenan?
A Kannywood, a producers.
Gwanina a producers. To akwai producer da baya tsoron production. In dai aka fito aiki sai an yi. Shine mai gidana, a wajensa na koyi aiki, shine Abba Miko Yakasai. Shine gwanina. Shine gwanina. Abin da yasa na kira shi gwanina saboda lokacin na aiki a ƙarshen sa na sani in dai aka fito aiki to sai an gama.
Haka.
Budget baya tsorata shi. A duk wani abu da kika sani Kawai shi dai ayi aiki.
Kawai a yi aiki kawai.
To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin horon da na samu a cikin masana'antar Kannywood. Shi yasa ni ma cikin taimakon Allah duk lokacin da na fita fim za ki ga sai an ƙarasa, sai an gama, kuma za a aiki kowa yana dariya yana nishaɗi. To horon da na samu ne a jikinsa.
Daga wurin shi.
Da a ce na zo wajen hannun producer lakwalakwa, sai ki gani ma na zo ana maleji ana waye. To gaskiya Abba Miko Yakasai shine gwanina a cikin masana'antar Kannywood a producers.
Haka. To, yanzu dai mun zo gaban da kowa yake jira. Mutum biyu zan baka, za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Abba Miko, Ali Nuhu.
Abba Miko Yakasai.
So faɗa min abu uku da ka sani akan halayyar Abba Miko.
To abubuwa guda uku da na sani akan halayyar Abba Miko Yakasai, kamar yadda na faɗa, na san mutane da yawa ba su san wane ne Kani Kannywood ba. Kuma mutane da yawa ba su san ya aka yi ma na shigo cikin masana'antar ba. Abba Miko Yakasai shi ne wanda ya kira mahaifina a waya lokacin da babana ya ce ba zan harkar ba. Shi ya kira babana ya fahimtar da shi sosai akan harkar, kuma shi aka ba wa amana ta lokacin da na shigo Kannywood. So mai gidana ne, kuma har yanzu ina kallon sa a matsayin mai gida.
Kuma har yanzu kana neman shawara a wurin.
Har yanzu kuma ina neman shawararsa, har yanzu duk abin da zan yi sai na kira shi. Abubuwa guda uku da na sani akan halin Abba Miko shine mutum ne shi jajirtacce, wanda in dai aka fito za a yi abu to sai an yi an gama. Halinsa na biyu, yana da zafi. Na san yana da zafi, amma kuma wani lokacin shi baya yin zafi gaskiya sai an taɓa shi. In dai kika ga ya fusata ko ya yi wani abu, sai dai irin an taɓa shi ne haka. Sai na uku kuma, na samu horo a wajensa, discipline. Yana da discipline sosai. Baya ɗaukar reni, baya ɗaukar wasa, kuma musamman in aka fito fagen sana'a baya ɗaukar reni.
Haka.
In jarumi ne sun yi ka'ida da shi, wane nawa ne kuɗin ka, na biya ka, to za ka zo ni ma ka yi min aiki na, ba ka zo a zo a yi ta fama da kai ko wani abu ba.
Masha Ka zo ka yi min aiki. Ko dai Umar M Sharif ne yake kira.
Gashi yana kira, ga Umar M Sharif yana kira.
Yawwa, to barka.
Salamu alaikum.
Alo?
Ko ta tafi?
Za ta dawo Talata.
To salamu alaikum jama'a. Ga ni ga Umar M Sharif akan waya. Kamar yadda na faɗa muku, na kira Umar M Sharif bai ɗaga ba, amma gashi yanzu ya biyo kaina, ya biyo wayata. So duk wanda suke tunanin akwai wata matsala tsakanina da Umar M Sharif, babu ita. Babu matsala tsakanina da shi. Dan ba ku ga Umar M Sharif a Gidan Sarauta season 4 ba, baya nuna cewar mun samu matsala shi. Kamar yadda na faɗa muku, shiri mai dogon zango ana iya yin sa, za kuma iya cire jarumi daga baya a dawo da shi. To babu Umar M Sharif a Gidan Sarauta season 4, amma akwai shi a cikin season 5. Malam Umar, 'yan kallo suna jin ka.
Eh to jama'a, assalamu alaikum. Ai ban san cewa kai tsaye ka kirawo ni ba.
Ai kai tsaye ya kira ka.
Na shiga wanka ne. Na'am.
Kai tsaye ko ya kira ka.
Ok, to na shiga wanka ne sai Allah ya sa na fito.
To.
Kuma lahiya lau insha Allah, kamar yadda ba a ganna a kashi na huɗu ba. Don Allah ya so ya da buɗe ido da kyau za a ganni na dawo daram a kashi na a season 5 in Allah ya so ya yarda.
To shikenan, mun gode.
Yawwa, na gode.
Ni ma na gode. Yawwa, ina so ne amfani da wannan damar wajen bawa 'yan kallo da kuma masu sauraron mu shawara akan cewa 'yan fim suna rigima ko ba sa rigima.
Da juna.
Alhamdulillah, bari mu gaya muku wani abu guda ɗaya. Dan an na ganin ku tare da mutum yau kana posting ɗinsa, gobe ko da ba kwa posting ɗina, ba fa shi yake nuna cewa kuna rigima ba ne ba. Mutane da yawa yanzu ka ɗauki DJ, ni da ita Mun daɗe ba mu haɗu ba. Ina jin shekara kusan nawa ba mu haɗu ba, amma yanzu gashi mun haɗu. So baya nuna cewar ana faɗa ko ana rigima ko wani abu.
Ƙwarai.
Yan kallo wani lokacin ku kuke mai da abin ya zama wani iri. Yanzu kawai dan ka fara shiri mai dogon zango da mutum sai aka ga ba a gan shi ba, kawai shikenan faɗa kuka yi?
Sai a ce faɗa.
Ba faɗa ba ne ba.
Haka ne.
Akwai abubuwa irin wannan abin yana yawan damuna ko a comment section aje a ce ai baka aiki da jarumi wane, ai faɗa kuke yi da shi, ko kuma ai baka aiki da jaruma wancan faɗa. Ba haka ba ne ba. Shi fim zuwa yake, duk wanda ya zo da shi fim za a yi da shi. So ba matsala ba ne ba. Maganar Abba Miko ya kasai nake faɗa halinsa na uku, nake magana cewa mutum ne shi mai jajircewa kuma baya ɗaukar reni.
Muna nan muna jira. Eh.
Da gaske ne Abba Miko ya kasai baya ɗaukar reni. Duk lokacin da ya fito suka yi ka'ida da jarumi, zai tsaya jarumi ya mai aikinsa ko jaruma ta masa aikinsa, in kuru ne zai tsaya ya biya shi haƙƙinsa kuma ya jajirce. To gaskiya wannan shine discipline ɗin da na samu a wajen Abba Miko ya kasai, kuma alhamdulillahi ina gode wa duk mutanen da suka bani gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, Hafiz Bello, Halima Atete, Yakubu Muhammad, Abba Miko ya kasai, Sa'ad Nuhu da dukkanin sauran mutanen da suka bani gudunmawa. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Da wasu dole zan manta da sunansu saboda dan adam ne ni, amma dai iya waɗanda na iya tuna sunansu na tabbatar sun bani gudunmawa a cikin masana'antar, sun tsaya sun jajirce a kaina.
Amin.
Alhamdulillah duka na gode muku baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Abubakar Mai Shadda. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku rubuta mana waye kuke so ku gani next. Mun dai sauke wannan nauyin. Salamu alaikum. To ka san idan duk wanda ya zo misali zai sa mana hannu saboda mu tabbatar da cewa ya biyo ta nan. Ga pen.
Ta.
Yawwa.
Bari rubuta a kusa da Okay.
Yanzu ya kamata kafin ka sa hannu ka faɗi wannan saƙon da kake so ka faɗa.
Eh.
To, akwai dama magana guda ɗaya da na manta ban faɗa ba, wadda nake so in faɗe ta.
Eh.
Ina so in ba mutane shawara akan ba a rena ɗan adam. Yawanci mutanen da suke shigowa cikin masana'antar Kannywood daga farko in suka shigo akwai wasu a cikin masana'antar waɗanda suke rena su. Sai kuma Allah ya zo ya maida mutum wani, sai kaga an zo an yi uwa da makarbiya. To alhamdulillah, mu duk irin wannan ƙalubalen a cikin masana'antar Kannywood mun same shi. Akwai inda ma nake zuwa irin kallon editing ma nake zuwa yi wajen, amma sai da aka taɓa mun wannan aka ce kan ƙara zuwa wajen saboda ana zargin me ma yake Kano wajen, me nake zuwa ne a wajen.
Allah kenan.
To Allah kenan. To duk mun samu irin wannan challenges din. So da Allah da Annabi, mutane da yan fim da waɗanda ma ba yan fim ba, dan Allah ku daina rena ɗan adam. Duk wanda kuka gani ba ku san baiwar da Allah ya masa ba, ba ku san me Allah zai mai da shi nan gaba ba.
Haka.
So wannan challenge din muna fama da shi a cikin masana'antar Kano da ma waje. Dan Allah a gyara. Masu yi kun san halinku da ku nake. Yawwa.
Mu je wurin.
To bari in gawa na fi so sai in rubuta sunana a kusa da shi.
Ah.
A'a, wa dai na fi jin haushi. Okay, bari dai kawai in sa sunana a inda na ga dama. Mai shadda. Yau.
To mun gode, sai selfie.
Sai wallahi. Na je zan faɗo da abun magarin wannan.
Yawwa, sai selfie. Amma ka san kai a sama kake, to sai ka ɗauka, yawwa.
Eh, ni ya kamata dai ko? Sai in saving ko?
Eh. Okay.
Sorry, sai na yaka snap ɗin ne ɗan short video. Yauwa, ga ni ga sis a gaban talk show.
Mun gode.
To ni ma na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa, mun gode sosai. Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Abubakar Bashir Maishadda a yau. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku rubuta mana waye kuke so ku gani. Na gaya muku dama in Allah ya so yadda zai zo. Kuma alhamdulillah ya cika mana alƙawari ya zo. Salamu alaikum. Ƙara samun wannan.